Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Sheikh Aminu Daurawa ya koka kan kisan gillar da aka yi a jiya a garin na Kano a unguwar Ɗorayi Ciranci, inda a jiya aka wayi gari wajen 15 rana wasu waɗanda ba a san ko su waye ba suka haura har gidan wasu matan aure suka kashe ta da ita da iyalanta har guda bakwai. Allahu Akbar. A jiya ne muka tashi da jimami a garin na Kano, inda a jiya da tsakar rana wajen misalin ƙarfe 12 aka haura gidan wasu aka kashe su ita da iyalanta, inda idan ba ku manta ba a jiya abubuwan da suka karaɗe shafukan sada zumunta kenan. Batun kisan da aka yi a jiya a garin na Ɗorayi, a unguwar ta Ɗorayi a Ciranci da ke Kano, inda wannan lamarin ya yi matuƙar taɓa zukatan mutane, ba ma iya 'yan unguwar ba, hatta jama'ar gari. Duk wanda ya ji wannan labarin tabbas labarin sai ya taɓa mai zuciya, duba da yanda iyalan nan ba su ji ba ba su gani ba, amma aka zo aka yi masu kisan gilla har gida, ba wanda aka bari da rai, inda wannan labarin ya yi matuƙar sosa wa mutane rai. Inda tun a jiya hukumomi suka shiga bincike domin kamo waɗanda suka yi wannan al'amarin, sai dai a yanzu an kama mutane uku waɗanda ake zargi da cewar su ne suka aikata wannan aika-aikar. Inda yanzu Sheikh Aminu Daurawa ya koka kan lamarin, inda ya shawarci gwamnan jihar Kano wato Abba Kabiru Yusuf da cewar idan har shi ba zai iya yanke masu hukunci ba, idan an tabbatar da cewar su ne, ba wani batun a cewar a kai su gidan gyaran hali su zauna, an yanke masu hukunci amma a yi ta barin su, inda ya ce shi da kansa zai yanke masu hukunci kuma ya rattaba hannu har a kashe su idan har a ta tabbatan su ne suka yi wannan aika-aikar, inda ya ce da dama ana yanke mutane hukunci amma da an kai su gidan kaso to sai ka ji an ce sun fito bayan wasu lokutan ai an yafe masu. Inda Sheikh Aminu Daurawa ya umarci gwamnan Kano da ana yanke masu hukunci to kawai a aiwatar zartar masu da hukuncin kisa nan take ba da jimawa ba. Inda Sheikh Aminu Daurawa ya koka sosai kan lamarin nan da ya faru a jihar Kano a unguwar Ɗorayi da ke Ciranci, inda har yanzu mutane da dama na ta jimami game da kisan gillar da aka yi wa waɗannan mutanen. Inda a jiya ne Asabar wannan abin ya afku a garin na Ɗorayi, inda jama'a da dama suka shiga ruɗani ganin yadda aka yi wannan abin har da jinjiri. Ga kuma yadda Sheikh Aminu Daurawa ya koka a kan lamarin, ku saurara.
Miki wani ɗan ta'adda ya shiga gida ya kashe miki jikoki. Wani ɗan ta'adda ya shiga gida ya kashe maka jikoki. Kai ne ka dawo gida ka tarar da gawawwaki guda bakwai a shimfiɗe. Wannan wani irin abu za ka suranta wa kanka mutum zai ji a ransa? Kun ga yadda rai ya zama, kun ga yadda rayuwa ta zama, kun ji irin baƙaƙen labaran da muke samu masu tada hankali, masu dugunzuma hankali, masu kaɗa zuciya. Muna roƙon Allah ta'ala ya tona ma 'yan ta'addan nan asiri a kama su gaba ɗaya. Allah ya ba wa jami'an tsaro da iko da dama su kama waɗannan 'yan ta'adda gaba ɗaya. Idan jami'an tsaro Allah ya ba su sa'a suka kama 'yan ta'addan nan gaba ɗaya, to sun yi babban aikinsu. In suka gama bincike kaf za su tura ma kotu, to kun ga abu ya koma hannun alƙali. Allah ba wa alƙalin dama ya yi bincike na gaskiya, ya yi hukunci na adalci. Idan alƙali ya gamsu da duk hujjojin da aka bashi, ya tabbatar waɗannan da aka kamo ɗin su suka yi kisan nan, ya yanke musu hukuncin kisa, to Allah ya bawa yanzu kuma abu ya koma hannun gwamna. Domin bayan an yanke hukuncin kisa, ba kuma za a zartar da hukuncin nan ba sai an kai ma gwamna ya sa hannu. Ko ba haka ake ba? Na wanda suka san abin ne. Sai ya sa hannu. To wannan sa hannun ne mafi yawa gwamnoninmu ba sa yi. Shi sa kaga ga masu kisan mutane nan tili a kurkuku. 'Yan sanda sun yi aikinsu, alƙalai sun yi aikinsu, Alhaki ya koma kan gwamnoni. Duk wanda aka tabbatar ya kashe mutane, ya yi ta'addanci, ya zubar da jini da gangan, aka kama shi, aka yi bincike na gaskiya, aka yi hukunci na adalci, aka tabbatar masa da laifi. Duk gwamnan da bai sa hannu an kashe shi ba, ranar alkiyama alhakin wanda aka kashe yana wuyansa. Duk jinkirin da zai na minti ɗaya bai sa hannu an kashe waɗanda suka kashe mutane ba, wallahi alhakin shi Allah zai kama ranar alkiyama, domin shi kaɗai ya rage azartar da hukunci. To ba a yi. Za ka je ka tarar da NCC condemn ga su nan tili, waɗanda kuma na gaskiya ne, ba wai sharri aka yi musu ba, ba ƙage aka yi musu ba, ba laƙa musu aka yi ba, sun yi, sun yadda sun yi. Ina wanda ya kashe wata yarinya ya firamare, ya sa ta a buhu, har yanzu fa ba a yi masa komai ba. Ina wacce ta yanka mijinta, har kuskure aka ce ma wai aka ce da shugaban ƙasa ya yafe mata, sai da jama'a suka yi ca aka ce wai ba ita ake nufi ba. Malam, ya rayuka za su zama haka? Saboda haka mu ci gaba da addu'a. Waɗanda suke kashe mana 'ya'ya, suke kashe mana mata, suke lalata mana tarbiyya, masu shigowa da ƙwaya suke ba matasa mu, domin gaskiya mutum a cikin hankalinsa ba zai yanka yaro ba, ba zai yanka mata aure tana zaman aure a ɗakin mijinta ba. Dole sai an yi shaye-shaye, sai an sha ƙwaya, sai an sha ta an bugu, duk wani rashin mutunci da za a yi sai an sha ƙwaya. So da haka wannan abin takaici ne, mu taya alhini wa wannan miji, mu nuna damuwanmu ga wannan abin da ya faru ga wannan miji, mu kuma nuna tausayinmu ga abin da ya faru ga wannan iyali. Mu ma muna da iyali, kana da mata, baka so ka koma gida ka je ka tara wani ya kashe maka ita. Kana da 'ya'ya, baka son ka koma gida ka je ka tara wani ya kashe maka su. To tunda an kashe matar ɗan uwanka, an kashe 'ya'yan ɗan uwanka, to ka nuna damuwa aƙalla, ka kuma yi addu'a. Ba ka san irin yanayin da wannan bawan Allah ya shiga ba. Ka yi addu'a gare su, Allah ya karɓi shahadarsu. Domin wanda aka je har gida aka kashe shi, bai ci ba, bai sha ba, bai ɗauka ba, bai bayar ba, wannan mutumin dama ya yi shahada. Kuma wannan bawan Allah, Allah ya ba shi kwanciyar hankali da nutsuwa, ya bawa Allah komai. Waɗannan kuma jami'an tsaro da suka sa su a koma suke neman su ruwa a jallo, mun samu labari an fara kama wasu. Allah ya ba su nasara su danƙe su gaba ɗaya, kuma su yi musu bincike, tabbatar su ne, su ƙaddamar da su ga kotu, alƙali kuma mai adalci, tabbata musu hukunci da adalci, gwamnati kuma ta zartar da hukunci. In dai an tabbatar sun yi laifi, aka yi musu hukunci na adalci, sa hannu kaɗai ya rage, to in gwamna ba zai sa ba, ni ya kawo mun in sa a bakacinsa. Inda yana tsoron wani abu zai same shi dan ya sa hannu an kashe wanda ya kashe yara da mata, to ni ya bani in wakilce shi ne in sa hannun a bakacinsa. Alqatlu anfalil qatli walakum fil qisasi hayatun. Allah ya ce rayuwarku tana cikin kisasi, wanda ya kashe a kashe shi. Kutiba alaikumul qitalu qisasu fil qatla al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal 'ayna bil 'ayn wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah ka saka mu wannan bawan Allah. Allah ka saka mu waɗannan bayan Allah. Allah kuma ka tona asirin waɗanda suka yi wannan ta'addanci. Allah ka ba da iko duk a kama su. Allah kaka bari ko ɗaya daga cikinsu ya sha. Allah ka sa kuma a kai su kotu, alƙali ya dubi Allah ya musu hukunci na adalci. Allah kuma ya ba wa iko wa gwamnan da ke jihar ya sa hannu a je a kashe su kamar yadda suka kashe mutane. Na'am. Subhanallah. Wani ne ya kashe musulmi 68.
Kuma an kama shi. Kuma an yanke masa hukuncin kisa. Kuma yanzu ba a yi kisan ba. A sake shi. To, kun ji wani bala'in kuma, wani labari kuma da ke shigowa yanzu yanzu. To, an samu wani ya kashe musulmi guda 68. An kama shi, an tabbatar da laifinsa, an yanke masa hukuncin kisa, maimakon ƴan uwansa su zo su ce a kashe shi don a zauna lafiya. Wa ƴan uwansa ne kuma suka zo suna cewa an ba a sake shi ba za su yi zaɓe ba. Shi kuma ɗan siyasa yanzu an ce ba za a yi zaɓe ba, an raba masa ƙafa. Ya kashe shi tunda su suke ba da zaɓe. Mutane ba san Allah ba. Wai duk wanda ya hau mulki yana ga ba Allah ne ya ba shi aron wannan mulkin ba. To, saboda haka ‘yan uwa, Allah ya saka mana da, Allah ya saka mana baki ɗaya, Allah dai ya shiga lamarinmu. Mu dai yanzu ba mu da kowa kenan sai Allah. Dama mu ba mu da kowan sai Allah. Eh, yanzu kawai mu riƙe Allah kawai, shine gatan mu kawai. Ba mu da kuma yanzu abin ya zama abin tsoro. Allah.
Allahu Akbar. To wannan kenan. Kun dai ji jawabin Sheikh Aminu Daurawa game da shawarwarin da ya ba wa gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabiru Yusuf, da cewar idan har an yanke masu hukunci, to ai gaggawar aika su lahira kamar yadda suka yi wannan kisan babu imani a ciki. Shin me za ku ce akan wannan? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji kansu da rahama, ya sa aljanna ce makoma. Duk wanda suke da hannu a cikin wannan al'amarin, ya Allah ka tona asirinsu ko a ina suke. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.